Da ya karantar da su shine Qur'ani da hadisi. Laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim, sai ce mai wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Bayan tarbiyya da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba su, tarbiyya ta zuciya da tarbiyya ta gangan jiki, sannan kuma wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, yana sanar da su alqur'ani, yana sanar da su ne hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine sunna, shine alhikma. To manzon Allah shi ya fara karantar da su wannan, su ne ɗalibansa na farko. Kamar yadda duk cikin halittun Allah babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka babu malami kamar sa. Da haka ɗaliban da ya karantar to su ne za su fahimtar wannan addini. Ɗaliban da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar su ne suka fi kowa fahimtar wannan addini. Su ma sahabban wanda suka karantar bayan sahabbai, wanda sahabbai suka karantar sun fi kowa fahimtar addini. To don haka shi addini dai asalinsa Qur'ani ne da sunna. Manzala sai sama ya koyar da sahabbai, sahabbai suka koyar da tabi'ai. To da haka in kana so kai addini na gaskiya, to za ka yi shi ne da Qur'ani da hadisi akan fahimtar sahabbai da tabi'ai. Shi ne abin da za ka yi. To wannan shi ne addini na gaskiya. Kuma wannan haƙiƙar ita ta sa za ga cewa duk wani mai gurɓatacciyar aƙida, za ga cewa ba wanda yake faɗa da shi sai ahli sunna. Domin ahli sunna suna da spectacle, suna da wannan glass da Allah ya ba su guda biyu na gano gaskiya da abin da ba gaskiya ba. Da haka duk abin da za ga ahli sunna ta zai ka ba shi hujja. Ita kuma hujjan nan Qur'ani ne da hadisi. Kuma wannan Qur'anin da hadisi ba za ka fassara shi da son zuciyarka ba. A'a, sai an wannan yadda ka fassara ɗin, wa ya fassara haka cikin sahabbai da tabi'ai? Muna gane ha? Da zina wani shehin ɗariƙa a social media yana bayani, ko yana so yi magana akan izala, ko Allah ya faɗa a cikin suratul nisa: innal ladina kafaru wa zalamu lam yakun Allahu liyaghfira lahum wa la liyahdiyahum tariqa illa tariqa jahannama khalidina fiha abada. Shi da karanta ayat daidai, yanzu ni daidai na karanta. Shi ce innal ladina kafaru wa zalamu, haka ya ce, wa lam yakun Allah, haka ya ce, liyaghfira lahum wa la liyahdiyahum tariqa. To kun ga yadda ya fassara ayar, wa innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, wa zalamu, kuma suka yi izala. Wai lam yakun Allah liyaghfira lahum, wa Allah bai kasance zai gafarta musu ba, lam yakun Allah liyahdiyahum, Allah bai kasance zai shiryar da su wata hanya ba. Lam yakun Allah liyaghfira lahum wa la liyahdiyahum tariqa, Allah bai kasance zai musu gafara ba, balle ya shiryar da su zuwa ga ɗariƙa, wai ɗariƙar su. Da haka illa ɗariƙa jahannama, Allah zai shiryar da su ne zuwa ɗariƙar wutar jahannama, ita ce izala. A gane ai jahilci ne gaba ɗaya a ciki. Innal ladina kafaru wa zalamu, lalle wanda suka yi kafirci kuma suka yi zalunci, kuma wasu ma ba sai sun mutu musu ba. Shine lam yakun Allahu liyaghfira lakum wa la liyahdiyahum tariqa, Allah bai kasance zai gafarta musu ba, kuma ba zai shigar da su ba, zai shiryar da su zuwa ga hanya ta daidai ba, illa tariqa jahannama, sai dai Allah ya shiryar da su zuwa ga tafarkin wutar jahannama, khalidina fiha abada. Ita ayat ta fassara kanta da kanta. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Kamar mun tambayi Allah mun ce to su waye waliyan Allah? Sai ce alladina amanu wa kanu yattaqun. Shi sa wani gurin ya ce in awliya'uhu illa almuttaqun. Duk wanda yake da imani, yake da tsoron Allah, shine waliyin Allah. Ba a gane walittaka ta hanyar ka tashi sama ko ka ga ta kan ruwa, matsafi ma zai iya wannan ma rufa ido. A'a, ana gane walittaka ne da imani da jin tsoron Allah. Imani da jin tsoron Allah. Kuma da ayat da ta magana akan waliyai a cikin Alkur'ani, wanda za su fara shiga ciki su ne sahabbai. Sahabbai ne za su fara shiga.
A wannan al'ummar sahabbai su za su fara shiga cikin waliyan Allah. Amma ba wanda ya mutu a shekara bayan shekara ta 1000 da wafatin da hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka ake fahimtar addini. To duk mai tafiya akan wannan, to yana tafiya akan gwadabe na sunna. Shi sa zaka duk wani mai gurɓatacciya aqida, ka lissafo kowaye, ɗan ɗariƙa da nau'ukansu duka, wanda suke gaba da shi shine Ahlus sunna. Ɗan shi'a wanda ba sa so shine Ahlus sunna. Ɗan ƙalaƙato wanda ba sa so shine Ahlus sunna. Ɗan waɗanda ba su yadda akwai Allah ba, su ma wanda suke zargi sai Ahlus sunna. Duk wata mummuna aƙida da ka sani, duk wani sun munharifai, to za ka cewa wanda yake tafiya akan sunna shine baya so, saboda shi ba yadda za ka mai cuwa-cuwa. In ka ce abu kaza addini ne, kawo aya, kawo hadisi. Yanzu kaga ba za ka zo cikin Ahlus sunna ka ce wai duk wanda bai samu dama ya je Arfa ba, kaga ya je Dutsen Dala sai a bashi ladan Arfa. Don Ahlus sunna ya gaya wanda sai ce to ba mu dalili, dalili kawai zaka ba mu. To la'alla da ina jin saboda shi Dutsen Dala, ina jin a can Tsumburbura take ko kila ana yin bokanci a gurin, shi sa za a faɗi wannan magana. To da haka dai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato wannan shine matsayin da stampin da Allah madauki sarki ya buga musu. Shi sa ya ce lahum maghfiratun, gafarar Ubangiji ta tabbata a gare su, wa rizqun karim, da arziki na karamci na girma. Allah maɗaukin sarki ya tabbatar musu da wannan, shine za su same shi. To kaga wannan yana da cewa wato wannan ayar na daga cikin ayoyin da Allah yake tsarkake zukatan sahabbai, yake tsarkake imaninsu, wanda ni da kai yanzu imanin mu ƙoƙari muke Allah ya daɗe, amma su Allah maɗaukin sarki ya taɓa ya gama buga stamfi akan imaninsu, ya ce ulaika humul mu'minuna haqqan. Kuma bayan wannan Allah ya faɗa abin da zai ba su, lahum maghfiratun wa rizqun karim. Allah ya sa mu ci albarkar su. Insha Allah ta'ala ya ce.
والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم، وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله، إن الله بكل شيء عليم.
Na Allah madauki sarki sai zo da sinfin mutane na uku.